Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV a wani sabon bidiyo. Kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin, kada ka manta ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawowa. Ok, to kai tsaye, kamar yadda waɗanda suke biye da mu a shafukanmu na Facebook ko WhatsApp ko kuma dai wani abu makamancin haka sun san da cewa akwai darasi da za mu fara, kuma na san tun a kallon title na bidiyon da kai ka fuskanci ina bidiyon ya sa gaba. Ok, to kamar yadda kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani, shine za mu gabatar da darasi akan ɓangaren social media management. A hakika dukkanin wanda ya san harkar social media management ya san harka ce da ake samun manya-manyan kuɗaɗe da kuma samun damar yin gogayya da manya-manyan mutane, kuma misali abin da ya shafi 'yan siyasa da ma waɗansu mutane dai wani abu makamancin haka. Abin da ya shafi kuma wato ainihin kamfanonuwa da dai sauran 'yan kasuwa haka, za ka iya gogayya da su ta fuskar tallata musu hajojinsu a ko'ina a shafin sada zumunta da ka sani. Yanzu duniya ta ci gaba. Idan ka lura, za ka ga a ɓangaren sada zumunta akwai ɓangarori da yawa, ko in ce akwai shafuka da yawa da za ka ga sukan creating na sponsor post. Idan muka ce sponsoring post, waɗansu ne za su iya baka kuɗaɗe masu yawa ta yadda za ka yi musu sponsor ɗinsa, ta yadda idan ka biya kamfanin Facebook wani ɗan kuɗi haka na misali, kai tsaye za a yi yaɗa wannan tallan da ka sanya ta yadda zai reaching ɗin mutane da yawa. Da haka kai tsaye, ba tare da na cika ku surutu ba, dukkan wanda yake buƙatar shiga cikin wannan class ɗin, waɗanda suke masana a ɓangaren wannan sana'a ɗin, za ga yawanci ba sa koya wa mutane. Ko da a ce za su koya wa mutane, za ga sai dai ka biya kuɗi sama da 15,000. To ni kuma insha Allahu ba zan karɓi wannan kuɗi da sama da 15,000 ba. Insha Allahu ni kuma zan koyar da ku akan kuɗi ₦2,000 kawai. To kawai kai tsaye dai zan samu ku link na wani group a cikin description na wannan bidiyo, ka je ka shiga, ta yadda a nan za mu tara mutanen tukunna. Duk wanda zai rijista sai mu tsallakar da shi zuwa master class ɗinmu, wanda a ciki za mu gabatar da wannan darasi ɗin. Ko kuma ka ɗauki number da take description na wannan bidiyon, idan kai magana a WhatsApp ita ma kai tsaye za a iya saka a cikin wannan group ɗin, wanda daga bisani duk wanda ya rijista za mu sa shi a cikin master class, wanda a ciki za mu gabatar da darasin. Da haka kada ku manta, zan biya ko in ce zan karɓa ko in ce za ku yi rijista ne akan ₦2,000 kawai, maimakon ka biya sama da 15,000 ka koyi wannan harka ɗin. Da haka idan ka biyo mu kai tsaye a cikin darasin, akwai ilimi da zaka ƙaru da shi, wanda daga bisani zaka samu kasuwancin da zaka dinga yi ta dalilin wannan darasi da za mu kawo muku. Da haka kai tsaye kada ku manta, za ku samu wato ainihin link ɗin a description na wannan bidiyo, ta yadda idan ka taɓa shi zai kai ka yanda za ka samu wannan group ɗin, wanda daga bisani duk wanda ya rijista sai mu tsallakar da shi zuwa cikin group ɗin da za mu yi darasin. Da haka insha Allah ta iya yiwuwa a cikin satin nan mu fara ko kuma a cikin satin sama, ya danganta da waɗanda za mu kawo a ciki, waɗanda za su shiga, ya danganta da yanayin taruwarsu. Kamar yadda na faɗa a cikin postin da nake yi, mutum 50 na farko su ne kaɗai za su biya wannan 2,000 kaɗai ɗin. Da haka ka yi ƙoƙari ka zama na farko, wanda ₦2,000 za ka biya kawai, ka kasance daga cikin mutane 50 na farko wanda su ne za su iya biyan wannan kuɗi ₦2,000 kawai domin yin rijista. Ok, to kai tsaye sai na gan ku.